Babu shakka ya gwada cewa hadisin Annabi gaskiya ne. Don me? Don abin da annabin ya faɗa mu a wurinmu ya tabbata. Menene ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa yushiku shaba'an muttaki'un ala arikatihi, muttaki'an ala arikatihi yaqul: alaikum bi hadha alquran, fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu, ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu. Ya kusa a samu wani lokaci da wani mutum zai kishin gida akan kushin yana cewa, ya ku jama'a, kawai mu riƙe Qur'ani, wannan shine kadai abinda muka samu na ainihin wato halal mu halatta, abinda yake na haram mu haramta, iyaka shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan abin shekaru 1400 da wasu abubuwa da suka wuce, kuma ya ce ya kusa za a samu. Jama'a, an samu ko ba samu ba? Yanzu akwai yan kalakato suna cewa ba su yarda da hadisi ba, Qur'ani kadai suka yarda da shi. Wannan ya gwada annabi ya faɗi gaskiya ko bai faɗi ba? Ashe ya tabbatar da cewa hadisin annabi gaskiya ne, don gashi ya tabbata an samu yan kalakato suna cewa su Qur'ani kadai suka yarda da shi. Mu a wurin wannan ya ƙara mana ƙarfin imani cewa lalle hadisin annabi gaskiya ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan, sai kuma ya ga masahabbai cewa ku kada in samu wani a cikin ku, la ulfiyanna ahadukum, la ulfiyanna ahadukum muttaki'an ala arikatihi ya'tihi amrun mimma amartu bihi aw nahaytu anhu fa yaqulu da'na min hadha ma wajadna fi kitabillahi ittaba'na. Annabi ce kar in kuskura in samu wani a cikin ku cewa wani umarni ya zo wurina ko wani hani ya ce a'a, mu abin da ya zo cikin Qur'ani kaɗai za mu yi amfani da shi. Annabi ce kan samu wani a cikin ku. Kuma alhamdulillah, a cikin sahabban annabi ba samu wani na inkarin hadisin annabi ba, babu shi. Sai bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, kafin kare wasu lokacin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu wasu lokacin Imran bin Husayn yana karantar da mutane, wani ya tashi ya fara faɗin wannan magana, daga nan aka fara samun juzur nau'in nan mutane. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ka kalli ainihin wato galibi abin da shubha da wa'annan yan kalakatan suke kawowa shine magana abin da ya shafi wato su ce ai shi na farko Alkur'ani ko kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana samun cin karo, kamar da wani daga cikin masu gabatarwa ya ambata cewa ana samun cin karo a cikin hadisai, don haka shi sanya to da wanne za su yi amfani. Wannan shine tsantsar jahilci, shine tsantsar jahilci. Kuma dama abin da yake kawo wannan shine jahilci ko kuma son zuciya, ko kuma idan sun haɗu gida biyu su duka, domin babu cin karo. Duk abin da ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu cin karo tsakanin shi da abin da ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai idan kai jahili ne, to ka tsaya a kai jahili ne, baka sani ba, kuma ba za ka tambayi wanda suka sani ba. Imam Ibn Khuzaima, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda suka rubuta hadisi, yake cewa yana in dai hadisin manzan Allah ya inganta, ce babu cin karo ko misƙala zaratin tsakanin hadisan da suka tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace in kuma kana tunanin akwai, ka kawo, zai maka bayanin yadda kowanne yake bayani, kowanne ga abin da yake nufi, wannan ga abin da yake nufi, wannan ga abin da yake nufi. Kuma wannan ya sanya bayan nan wurin malamai suka zo suka rubuce-rubuce a wannan ɓangaren da ake tunanin kila akwai hadisan da ana ganin kamar suna da cin karo a juna. Malamai sun yi bayani kuma sun yi rubutu. Imamu Shafi'i, Allah madauki sarki ya mashi rahama, shine mutum na farko da ya fara yin rubutu a wannan ɓangaren. Ya rubuta littafin shi na Ikhtilaful Hadis, wanda duk hadisan da ake tunanin cewa suna da ainihin wato cin karo a tsakaninsu, ko kuma kana ganin kai kaman wato akwai tufka da walwala a tsakaninsu, Imamu Shafi'i ya fara rubutu a wannan ɓangaren. Bayan shi malamai sun dawo sun zo sun yi rubutu. Ibn Qutayba ya zo ya yi rubutu, Ta'wil Mukhtalafil Hadis. In kai baka sani ba, kana jahili, kana cikin daki, to shikenan ka batta a matsayin baka sani ba, kai jahili ne kuma kana son ka batar da mutane bisa ganganci. Wannan shine. To sannan bayan wannan sai abu na biyu da ainihin wato galibi sukan faɗa ko kuma su faɗi cewa ai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wai ya za a yarda da hadisi bayan a lokacin Annabi ai ba Sahihul Bukhari, ba Sahihul Bukhari a wannan lokacin, don haka nan ai hadisan daga baya aka rubuta su. Wannan maganan, daga cikin wanda suka gabatar da fefa akwai abin da suka ɗan yi tsallake wanda ƙila ɗan yi wasu taliki su ma akan shi, shine wato tarihin da aka ɗauko na masu ƙaryata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da ku tsallake. Akwai a kafin ƙarni na 19, kafin lokacin da wato mutanen Indiya su zo su fara ainihin wato wannan maganganun, kafin wannan lokacin a shekara ta 1850 akwai irin su wato Robinson, wanda mustashriqun ne, mutane ne wanda suke arna Yahudawa. Shi ba Yahude ne, ba Yahude ne dan Hungary, dan Hungary. Ya shigo, sun zo sun yi karatun addini, sun rubuta, sun yi rubuce-rubuce. Su suka fara inkarin hadisan manzan Allah sallallahu, inkari na gaba ɗaya, cewa ba wani maganar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka ita wannan maganar da ake magana cewa ai a lokacin Annabi ba hadisi, su suka fara kawo inda maganar. Waɗanda suka yi maganganu ko 'yan Indiya da suka yi maganganu, galibin su sun yi magana ne akan abin da ya shafi wasu daga cikin hadisai, suna ganin cewa wannan ba za a kafa hujja da su ba. Amma inkari ga baki ɗaya, mustashriqun, ma'ana orientalist, suna daga cikin na farkon waɗanda suka fara inkarin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta Mu'tazila da wasu daga cikin ainihin wato firak na gaba wanda suka gabata ba su inkarin hadisai ga baki ɗaya ba. Galibi suna yin inkarin wani ɓangare ne na hadisan, amma inkarin na gabaki ɗaya, waɗannan arnan Yahudawa da Kiristoci su ne wanda suka fara yin wannan. Su John Robinson, Winson, su ainihin wato ga su suna da yawa ƙwarai da gaske. To suna daga ciki. Sannan sai bayan su, waɗanda suka karatu a wurinsu su ne mustagribun, waɗannan wato wanda suke Larabawa ne su, amma sun yi karatu a hannun waɗannan ainihin wato Yahudawa da Kiristoci, wanda galibin su sun je sun yi karatu ne a Faransa. Mafi yawancin su karatu suka yi a Faransa, irin su Taha Hussein, wa'annan wa'anda suka irin su Ahmad Amin. Wa'annan suna daga cikin wanda su sun yi karatu a cikin ainihin wato wurin waɗannan mustashriqun. Bayan da suka karatu a wurin, suka tsotso wannan gubai, to sai suka dawo kuma cikin Larabawa, sai suka zo suka ci gaba da yaɗa irin wannan mummunan gubar a cikin ainihin wato a cikin al'ummar musulmi. Kuma a lokacin akwai waɗansu waɗanda su ma a Masar suke, wanda su kuma suna daga cikin wanda ake ce mayan Madrasatul Islahiyya. Su ma suna daga cikin wanda suke inkarin sunna, sai dai su ba inkarin sunnan galibi gaba ɗaya suka ainihin wato ba. Galibi suna cewa akwai abin da yake ainihin wato a hadis amma akwai kuma wanda suke kasa. Wato duk abin da yake suna cewa al ahadis al amaliya ana aiki da su, amma a hadis wanda suke ba na aiki ba, su innan ba a aiki da su. Su ma sun yi rubuce-rubuce, irin su Aburayya sun yi rubuce. Aburayya ya rubuta littafi, ya rubuta littafin shi wanda ya jefa wato guba mai ɗumbin yawa a cikin wannan littafin na abin da ya shafi sukar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rubuta littafin shi na Al-Adwa ala Sunna, wanda daga baya Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi ya zo ya rubuta littafi wanda ya mai mummunar raddi, wanda ya wulaƙanta shi baki ɗaya a duniyar ilimi baki ɗaya. Ya rubuta mashi littafin Al-Anwar al-Kashifa lima fi kitab al-Adwa min az-zalal wa at-tadlil wal mujazafa. Ya rubuta wani littafin, ya maida mai da martani, ya face face da shi. So ina ga cewa wato wa'annan abubuwan, su waɗannan suna amfani da na farko jahilcin su, sannan jahilcin mabiyansu, sai su dora su akan abin da ke mugun abu. Saboda me? Saboda babu ilimi kwata-kwata a ciki, kuma wannan suke nema ba. To sannan cewa ainihin wato a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai babu hadisi, to wannan ƙarin jahilci na biyu, ma'ana ba wani littafi. Wato shi wannan ɗan ƙalaƙatan bai iya bambance tsakanin abin da ake ce ma at-tasnif da at-ta'alif da at-taqyid ko kitaba. Wato bai san bambanci tsakanin wayannan abubuwan ba kwata-kwata, bai san bambanci tsakanin su ba. Saboda kana cewa babu littafin Bukhari, Bukhari a lokaci aka haife shi, a wani lokaci ya rasu? Ya rasu a shekara ta 256, a lokacin ya rasu. Amma da kake cewa ba littafin Bukhari kam, to shi Muwadda ya zo kafin Bukhari da wajen shekara 70 da wani abu. Malamin Muwadda, malamin Malik, shi Ibn Shihab az-Zuhri, ya zo kafin Malik da shekara wajen 40 da wani abu, ma'ana tun lokacin tabi'ai. To hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka faɗa cewa babu littafi rubutacce a cikin ainihin wato a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce wato shi Qur'ani akwai rubutacce kammalalle yanda kake karanta shi mai gaba a cikin gidanka, akwai shi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Dai ba shi ya rubuta Qur'ani ba, ba shi ya rubuta ba. Don Allah ma ya faɗa cewa inda shi ya rubuta da an sa shakka a cikin zukatan waɗansu. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. Don haka nan kenan an rubuta, amma ba shi ya rubuta ba, akwai yanda suka rubuta. To suwa suka rubuta? Me aka rubuta? Ya aka rubuta shi? Yanda aka yi wannan rubutun na Alqur'ani, to haka nan kuma a lokacin haka aka rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi idan an ce hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas an rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a zamanin manzon Allah. Mala ya kawo mana wanda daga cikin hadisan Abu Sha, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uktubu li Abi Shah. To afuwan, dan yi min minti 2 da Allah in ida sa in karkare wannan gabai. Ya ce uktubu li Abi Shah. Banda wannan hadisin da ake magana cewa ya ce ma Annabi ya ce kada a rubuta Alqur'ani, in banda hadisin Abu Sa'id al-Khudri, in ka isa ka kawo wani hadisi ingantacce daga manzon Allah wanda ya ce Annabi ya ce kada a rubuta hadisi, in ka isa ka kawo shi. Ina fata mun fahimci wannan. Shi kadai ne. Sannan banda wannan, shi kan shi wannan din akwai magana tsakanin malamai. Imam Bukhari yana ganin cewa ba hadisi ne marfu'i ba, ina ganin cewa bai tabbata marfu'i ba. To kaga akwai wannan shi kan shi a cikin wannan, duk da wannan wani babi ne kuma na ilimi. To amma a lokacin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yana faɗa cewa babu a cikin hadisan, a cikin ainihin wato sahabban Annabi, babu wani wanda ya fi ni yawan hadisai illa ma kana min Abdullahi bin Amr, fa innahu kana yaktubu wala aktubu. Yace babu mai yawan hadisai a zamanin Annabi in ban da ni, wanda ya fi ni kawai sai dai Abdullahi bin Amr bin As. Yace shi ma abin da ya faru yana rubutawa ne, ni kuma bana rubutawa. Wannan ya gwada kenan ana rubuta Qur'ani a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ƙarin tabbaci akan haka, har yanzu a hadisi ingantacce, shi Abdullahi bin Amr, wasu suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce mashi, suka ce Ibn Abdulaziz ya zo ya umarci Ibn Shihab Az-Zuhri cewa duk inda hadisan Annabi suke an rubuta su a wurare ɗaiɗaiɗai ku a tattara su a wuri guda, saboda kada a rasa abin da yake na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda aka hada Alqur'ani, wanda a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu babu haɗaɗɗen Alqur'ani. Me ya faru a lokacin da aka fara hada Alqur'ani? Shine lokacin da aka yi yaƙin Yamama, lokacin da aka yaki da Musailamatul Kazzab. A lokacin ne bayan an kashe makarantar Alkur'ani, Sayyidina Umar ya ce lallai a tabbatar da cewa ya ga ibada shawara cewa a hada Alkur'ani mai girma a wuri guda. Ina ga dai an matsa mu cewa dai lokaci yayi, don haka akwai abin da na so ma in yi ta'aliki akan hanyar da aka hada Alkur'ani a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wani hanyoyi aka bi. Na so mu ɗauko waɗannan sharuɗa na hansa hadisi sai mu bi su ɗaya bayan ɗaya. To amma dai ba lokaci. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.